Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 49. A falo ta same shi yana latsawa, ya kalle ta ce, "Ki fara karyawa." Ta ce, "To, bana jin yunwa." "Me kika ci?" "Ni dai bana ji. Ki sha ko tea ne dai, please." Ya samu ta sha, da tana mamakin me ya sako da shi da wuraka. Asibitin su suka nufa, karon farko shiga shi asibitin sosai burge ta. Ga tsafta daidai da tsinke babu, ga kamshi na tashi. A ranta ta ce yadda yake da tsafta a gida da son kamshi, a shi asibitin ma haka yake. A ranta tana mamakin tsafta irin ta Hisham, ai ko mace bata isa ta kamo shi ba. Shi fa ko bacci baya iya yi ba kamshi a ɗakin shi, yasa duk inda ka nufa cikin gidan idan ba freshener ba to sai kamshin turare. Ƙatoton ofis ɗinsa suka nufa, duk inda suka nufa ana gaishe su. Sai dai ya amsa, ita ba ta iya wannan amshe amshen gaisuwa. Ko a gida ta saba masu aiki tun suna gaishe ta har suka daina, don da kanta ta hana a gaishe ta. A cewar ta mai gaisuwar za ta kare ta. Waje ya nuna mata ta zauna, ya ce, "Bari na je na dawo, minti 2." Gyaɗa mishi kai ta ya fita ta bi ofis ɗin da kallo. Ta yi minti 20 kwance kafin ya dawo, tare suka shigo da wandarta. Ganin kamar babban mutum ne sanya ta ce mishi, "Na kwana?" Ya ce, "Lafiya kalau amarya. Ya kanin nawa, ana dai kula mana da shi da kyau ko?" Ta murmushi ta kasa da kanta. Isha mai murmushi, mutumin ba ko fuska a wajen Nur. Ya ce, "Baki sanni ba ko?" Ta ce, "I." Hisham ya ce, "Yayana ne kuma uban gidana." Mutumin ya ce, "A'a, yayin dai. Yayin dai na amsa, amma uban gida ai kai ne ƙaramin mu babban mu." Ya mai da kallon shi ga Nur ya ce, "Suna na Mudansir Sharif. Mata ta ɗaya da yara na biyu, amma babbar fa ta kusa yinki." Hisham ya ce, "Sama duka nawa take bro? Ina jin fa JS take." Ya ce, "Yau ba mace bace, kwanan nan zaka gani ma an fara kira na da sarki." Suka yi dariya baki ɗaya hannu da ta murmushi. Bayan sun ƙara taɓa ɗan bankwarci, Hisham ne ce, "Hajiya, Dakta zai duba ki ne." Muryar cewa ce ta ce, "Ba kai zaka duba ni ba?" Mudassir ne dariya ce, "Oh, sai mijinki zai duba ki kenan." Sai sannan ta ji kunya. Hisham ya ce, "Tambayoyi ne zai miki, sai ni na duba ki." Ta gyaɗa mashi kai, baki ɗaya suka dawo serious. Dakta zauna yana duba Nur ya ce, "Amarya, amarya mai sunan 'yan gayu. Tambayoyi zan miki game da ciwonki. Da abin da kike ji nake son ki faɗa min." Ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah." "Kina yawan ciwon kai akai akai?" Ta ce, "I." "Kamar wani lokaci? Ko me yake saka ki ciwon kan?" Ta ce, "Kamar idan hayaniya ta yawa ko ban yi bacci ba." Ya kalli Hisham kafin ya maida kallonsa ga Nur ɗin ya ce, "Idan ba hayaniya ko kin yi bacci sosai, kan baya ciwo?" Gyaɗa masa kai tai. Ya ɗan yi rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya ce, "Ya kike jin yanayin aikin kwakwalwarki?" Ta ɗago tana mamakin tambaya ta ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Ina nufin yanayin tunani, kina yawan tunani?" Ta ce, "A'a, ba sosai ba." Ya ce, "Misali kika yi nisa a tunani kina jin ciwon kai?" Ta ɗan yi jim alamun tunani, ya murmushi. Ya ce, "To yanzu zan baki wani aiki." Ta gyaɗa mashi kai ya ce, "Cikin sakan zaki bani amsa." Ta gyaɗa mashi kai ya ce, "Yawwa, wata shekara aka haife ki, kwanan watan da rana haɗe da shekara?" Ta ce, "2002, 11 January." Ya ce, "Idan aka haɗe shekarun da yanzu shekara nawa kenan?" Ta ce, "21 kenan." "Kina da shekara 21 kenan ko?" Ta gyaɗa mishi kai. Ya ce, "Good. Misali kina da yarinya mara jin magana, a matsayinki na uwa, ta ya za ki bi ki ga kin nutsar da ita?" Shiru ta yi kamar mai tunani kafin ta ɗago ta ce, "Zan mata addu'a Allah ya shirye ta." Ya ce, "Bayan addu'a fa?" Ta ce, "Ai babu abin da zan iya mata face wanda Allah ya zaɓa mata." Ya murmushi ya ce, "Amma Allah ya ce ka tashi in taimake ka ko? Koko za ki ajiye abinki a kasuwa ki ce Allah ya tsare sa?" Girgiza kai ta yi. Ya ce, "To bayan addu'a faɗa min mataki uku da zaki bi wajen ganin kin nutsar da ita." Ta yi shiru kafin ta ɗago ta ce, "Zan amshe wayarta da farko." Ya jinjina mata kai ya ce, "Na biyu?" Ta ce, "Zan hana ta fita in dai ba tare muke ba." Ya ƙara mata jinjina ya ce, "Na uku?" Ta ce, "Zan ja ta a jiki na dinga mata nasiha ba faɗa ba."
Ya ce, "Wow, gaskiya congratulations. Abokina da zaɓa babies ɗinka uwa ta gari." Ya murmushi, ita ma haka. Ya sake rubutu kafin ya ɗago ya ce, "Yanzu ba kya jin ba ki ji ciwon kai ba?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Yanzu zan tambaye ki, ki nutsu ki tuna. Idan ciwon naki zai tashi, ya kike ji?" Ta ce, "Ina jin kamar ana juya ni." Ya ce, "Juwa kenan?" Ta gyaɗa mishi kai. Ta ce, ya ce, Daga nan kuma fa?" Ta ce, "Daga nan kuma sai na fara ganin dishi-dishi. Kai na yi wani irin sara kamar zai bar jikina. Daga nan ba na ƙara tuna komai, sai dai idan na tashi na gani kwance idan sa yana duba ni." Ya shiru yana nazari kafin ya ce, "A lokacin da kike kwancen ya kike ji?" Ta ce, "Kamar ina bacci haka nake ji." "Kina mafarki?" Ta girgiza kai. Ce, "Idan kika tashi me kike fara ji?" Ta ce, "Ina jin kaina na tsananin ciwo. Ko motsin kirki ba na son na yi, sannan nakan tashi da yunwa. Ina jin kaina kamar nauyi, kamar an ɗora masa wani abu mai nauyi." Ya jinjina kai ya ce, "Daga nan kuma sai me?" Ta ce, "Sai ya dinga raguwa har na ji na dawo normal cikin kwanaki." Ya jinjina kai tare da cewa, "Na gode. Na gode da kika amsa min tambayoyina ba tare da gajiya ko ƙorafi ba." Ta ce, "Ni ke da godiya, Mudansir." Ya miƙe yana mata sallama. Ta ce, "A gaishe da ƙanwar tawa." Ya dariya ya ce, "A'a, ƙanwa ƙanwa dai." Ta ce, "Ba cewa kai ta yi ni ba?" Ya ce, "Ina nufin za ta yi ki nan gaba kaɗan." Tare da Hisham suka fita. Bayan barin su wajen ya ce, "Dakta, ya ake ciki?" Ya jinjina kai ya ce, "Kwakwalwar matarka garas take, ba ta da matsalar ƙwaƙwalwa ko kaɗan. Ina nufin kwakwalwarta tana aiki yadda ya kamata. Sannan tana da tunani mai kyau. Abinda na fahimta dai, kafin ta yi tunani mai kyau, kamar sai ta fara mara kyau. Mai kyan ya sai mai kyan ya biyo baya. Sannan a yanda na lura da ita, a tunaninmu na psychology, mutane ne masu sauƙin control da saurin juyawa. A Hausance akan ce ana juya su tamkar waina a tanda." Ya ce, "Ban gane nufinka ba." Dakta ya ce, "Ina nufin duk tarbiyyar da aka ɗora ta a ita za ta hau, kuma zai wuya ta sauka a kanta. Muddin turbar ta gaskiya ce ko rashin gaskiya. Ka yi sa'ar mace ta gari wacce irin su ba su da yawa. Sannan ina baka shawarar da ka riƙe ta da kyau, ka riƙe amanarta." Ya jinjina kai ya ce, "Insha Allahu." Dakta ya ce, "Game da batun ciwon ta, likita ya amfani da hakan ne kawai yana ci musu kuɗi. Aikin ta ƙaramin aiki ne, sannan baya buƙatar surgery, sai dai treatment. Insha Allah wanda aka yi yanda abin yake ciki, wata 2 cikakku, insha Allah za ta samu lafiya da hanzari." Hisham ya ce, "Dakta, dan Allah ka yi min bayani yanda yake, wallahi ciwon nan nata ya fi komai tayar min da hankali." Dafa shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah kamar ta samu sauƙi ta gama. Zan haɗa ka da abokina likitan da aikinsa kenan a Sweden yake. Sai dai inda za ka samu kayan aikin gaskiya sai Portugal. Akalla dai kafin ka tafi ka riƙe kusan miliyan 3." Hisham ne ya ce, "Ai ko nawa ne, in dai za ta samu lafiya Allah zan kashe. Ban ma yi tsammanin zai yi sauƙi haka ba, tunda akalla kuɗin sallamar daktar da ke zuwa duba ta kawai ne fa." Mudansir ya ce, "Haka suke, mafi yawancin Turawan nan ba su da amana. Zai yi wahala su ba wa bare ilimin abin da suka san dole sai daga gare su za a same shi. Sai dai mu da muka yi gogayya da su, mu ma mukan ba su ilimin da ba su da shi. Insha Allah wannan da zan haɗa ku babu abin da zai ɓoye maka. Amini na ne, tun firamare tare muke. Komai tare muke, ni kaina zan iya baka ilimin abin. To na san shi wancan gogagge ne ta fannin. Shi yasa na fi lamunta da ya koyar maka." Sun ƙara tattaunawa sosai game da ciwon nata har sai da ya raka shi motarsa inda ya hau domin komawa shi ma nasa asibitin, yana mishi godiya. Bayan ya shaida masa an jima duk yanda suka yi da Dakta ɗin zai faɗa masa. Ya koma da ƙarfin gwiwarsa ta cin nasara akan ciwon nata. Dama ya san zai yi wahala da ta Mudansir da kasa sanin madafar ciwon, tunda babban likitan fannin ne kuma ya girma cikin Turawa tun firamare har jami'a, a can ya goge a harkar. Dole ko za su yi laye-laye shi ba zai masa ba. Gajiya da jiransa ya sa ta kishin gida ta fara bacci.
Sai da ya tace ta lokacin da ya zo tare da cewa, "Ya haƙuri matata, na tsaye da ke, bari na duba ki mu wuce." Ya ba ta wata kwalba ya ce, "Fara yi fitsari mu ga." Turo baki gaba ta je ta miƙo masa, ya amsa, ya kira na ta zo. A girmame ta gaishe ta amsa, a taƙaice miƙa mata. "Amshi ki gwado." Nur ce ta haɗe fuska, har na za ta juya ta ce, "Tsaya." Ta miƙe ta amso kwalbar. Zai yi magana ta ce na ta wuce. Ya ce, "Me haka?" Tana zama ta ce, "Ba wata katuwa da za ta gwada ni in ba za ka gwada da kanka ba. Mu koma, ni ban ma taɓa jin wani awo a fitsari ba." Ya murmushi ya ce, "Wannan ai duk mai sauƙi ne matata, kar na bar ki ke ɗaya da kewa, shi yasa na ce ta je ta gwado. Yan rigima, to bari na gwado da kaina." Ta ce, "To in dai rigimar ki ce duk zan iya." Ta juya tana gungunu ta ce, "Ku ta cakuɗanya da mata, wai wata nas." Ya dariya yana girgiza kai ya ce, "Au, kishin ne ya motsa kenan." Tana jin sa ta shiru. Ya fice, a ranta tana jin haushin nas ɗin da ta gani. Tsaki ta ja, bai minti 15 ba sai gashi ya da kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin farin ciki. Baki ya kunne ya ce, "Albishirinki matata." Ta ce, "Goro." Ya ce, "Kwanan nan za ki zamo uwa, ni kuma zan zamo baba." Waro ido ta yi mamaki karara a fuskarta ta ce, "Da gaske?" Ya daga mata gira yana rungumarta ta baya ce, "Kwarai kuwa matata, kina farin ciki ko?" Ta ce, "Wow," tare da sakin murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Gabaki ɗaya shagala suka sun mamanta wasu suke tsabar murna. Shi kan Hisham ya yi mamakin bai zaci za ta so cikin haraka ba. Ko da suka isa, da gudu ta ruga yana mata faɗan kar ta wahalar da unborn. Da gudu ta rungumo Iman ta ba lokacin tana kan kujera. Iman da sai jin saukan mutum ta sai da ta tsorata. Nur ce ta ce, "Albishirinki." Iman ta ce, "Goro, mun kusa zama iyaye. Ina da ciki sati 3." Zaro ido Iman ta ce, "Don Allah fa?" Ta ce, "Wallahi da gaske, ki tambayi yaya." Ta faɗa tana kallon sa. Iman ta ce, "Wai da gaske?" Ya ba ta result ɗin yana cewa, "Sai ku fara shirin yanda za ku kula mana da shi da kyau." Nur ce ta shagwabe fuska ta ce, "Wallahi mace ce yaya." Ya zaro ido ya ce, "Tun yanzu? To insha Allah namiji ne." Nan ta fara jijjira kafafuwa ta ce, "Allah ni mace nake so na dinga mata gayi." Dariya ya mata shi da Iman, sai da suka ga za ta soma kukan gaske suka lallashe ta. Dan sun ji mace ce. Iman ta ce, "Ai ko tashi zaki, an jima mu fara sayayya." Hisham ne ya zaro ido ya ce, "Tun yanzu Hajiya Iman?" Ta ce, "Imana angon besti, iyaye fa za mu zama. Tun yanzu ya kamata mu fara shirin tarbar bebin. Tunda na musamman ne." Nur ce ta ce, "Bari ne sallah sai mu tafi." Hisham ya ce, "Ikon Allah, abu ya zo fa, ga masu iyawa." Hararsa ta yi, haɗe hannu ya ce, "Afuwan," tare da cewa, "Kar daina ji kun faɗa wa kowa." Nur ta ce, "Dama ni ba wanda zan faɗa wa ai." Ya ce, "Har matar babanki?" Ta shiru kafin ta ce, "Momi." Ya ce, "I." Ta haɗe fuska. Shi ma ya haɗe. Iman ce ta ja tsaki ta ce, "An taɓo uwarta shine take haɗe rai." Nur ta ce, "Amma kin san ban san haka. Iman, za mu yi magana don Allah." Muryar Hisham ta dawo da su. Iman ta ce, "Ina jin ka ya Hisham." Ya ce, "Wata matsala ce ta kutso kwanakin baya. Na san ba lalle ta wata matsala ce ta kutso kwanakin baya. Na san ba lalle ta faɗa miki ba." Nur ce ta saurin cewa, "Ba mun gama da matsalar nan ba dan Allah?" Haɗe fuska ya lokaci guda kamar ba shi bai ce, "Ai sai na gano gaskiyar lamarin. Ba barin zancen ne ba." Ya mai da kallon shi ga Iman tare da cewa, "Ranar nan bana ma gida, mun dawo daga Kedi, na je na amso saƙona. Ɗaga ta kenan na ga shigowar saƙo, sabuwar namba. Karɓi ki gani." Ya miƙa wa Iman, ta amsa ta karanta abinda aka rubuta, sai hoton matarka tare da tsohon saurayinta, kuma har yanzu suna tare, suna haɗuwa, kuma suna cin amanar ta, ga cikakkiyar shaida domin ka ɗauki mataki. Iman ce ta ɗago da mamaki ƙarara a fuskar ta kalli Nur, ta kuma kallon hoton ta ce, "Ke ce sister fa?" Nur ta shiru, ta rasa ma me za ta ce musu. Hisham ne ya dawa da cewa, "Bayan na da gida na nuna mata, ta shaida min ita ce, amma bata amsa laifinta ba. Sannan na kama wayarta da shigowar message mai shige da shaidar zargin da nake." Ya buɗe wayar Nur ta ya nuna wa Iman messages ɗin. Hankalin Iman ya kai kololuwar tashi, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kafin ta ɗago ta kallo ta ce, "Me ya haka sister?"
Idanta ne ya kawo ruwa, ta ce, "Wallahi Allah ban san komai ba, kuma ke kanki shaida ce. An jima ana yi min test da number." Ta jim tana karanta saƙon kafin ta ɗago ta kalle Sham ta ce, "Yaya, anya ko ba haɗi ba ne?" Ya jinjina kai ce, "Ni ma ina zargin hakan, tunda lokacin da na buɗe saƙon babu reply ɗinta ko ɗaya, sannan ba ma ta buɗe saƙon ba. Da zuciya ta ɗauke na har na fara zargin ta, to daga baya na yi tunani da nake ganin kamar akwai wata ƙullalliya. Sai dai abin da ya fi ɗaure min kai, special number ta ce. A nan yake turo saƙon a ciki, dole sai idan ita ta sanya masa code ɗin zai samu damar turo mata saƙo ko kira, saboda kuwa sai da sani. Sannan hoton nan ya fi komai ɗaure min kai." Iman ta ce, "Ni ma babban abin da ya fi ɗaure min kai, amma kuma ke yaushe kika fita da kayan?" Ta ce, "Lokacin da muka yi faɗa da shi ne na tafi gida lokacin ne." Ta ce, "To ke garin ya aka yi haka? Na tsaki ba mu labarin komai. A lokacin da kuka fita, sannan ke da wa?" Ta ce, "Ranar da momi ne muka fita, ta ce mu je outing. To muna zaune sai ta je amso sako, shine shi mutumin ya zo ya zauna a gaban inda nake. Shine ya ce min magana ban amsa ba, sai ya taho zai amshe wayar momi da ke sai ya zo zai amshe wayar momi da ke hannuna, shine na rankwafo haka. Ban san wanda ya ɗauki hoton ba, sai na tashi ina zagin sa. Momi ta zo, shi kuma bai ce komai ba, sai ya gudu. Ko momi ma ban faɗa ba saboda na ga ta ɓarawo ne. Wallahi ko rantsuwa ne ba za ta ci ni ba, ma kiran matan nan ce ta shirya abin nan." Hisham ya ce, "Bata bani labarin wannan ba. Ko ni da zan ce tabbas shiri ne, kuma ita ta shirya, to me ribar ta idan ta hakan? Yadda take nunawa ta fi kowa son ta." Iman ta ce, "Wallahi ba son ta take ba, ba ta ƙaunar ta, akwai shirin da take a kanta, amma ba tsakani da Allah take zaune da ita ba. Ya Aisha, ka nisanta ta da ita, wallahi muguwa ce. Ita ta shirya komai, so take ta raba auren ku. Ko lokacin da ta tafi ita ta sanya ta fa tafiya." Ɗora arziki ta ce, "Wai me ya kan Iman, komai sai ki lakanta wa momi? Me ta miki? Kawai dan kin tsane ta shine kike so shi ma ya tsane ta. Me ta muku?" A faɗa ta Iman ta ce ta ɗura wa momin ashar, ta ce, "Banza sha sha sha, dan baki san me yake miki ciwo ba. An gaya miki yadda kike mahaukaciya, mu ma mahaukata ne da za mu kasa fahimtar komai? Hauka aka ce ke kina hauka ne, shi yasa baki san ita take shirya miki makirci ba. Uban wa zai bada lambar ki da code ɗinki idan ba ita ba? Ko ni ba ni da layin, ko cikin yayyinki wani zai bada? Sannan waye ke da alaƙar da zai ɗauki wayarsa kin fita? Sannan me yasa sai da ta tashi aka yi hoton?" Nur ta ce, "Ake dama ba ƙaunar ta kike ba, shi yasa komai zaki ce ita ce. Idan momi ta yi min sharri ta ci ribar me? Ni ke mahaukaciya, ba ke ce ba mahaukaciyar da har zaki ce momi za ta laƙaba min irin wannan sharri." Iman ce kamar ta miƙe ta shago ta yi mace, "Don Allah ku bar abin haka, kar ya zama rigima. Please ku natsu," kafin ya maida kallon shi ga Nur. Yana haɗe fuska ya ce, "Haura sama, za mu yi magana." Ta miƙe har hawaye take, akan me za a ce wa momi za ta kulla mata sharri dan kawai ba sa ƙaunar ta, wacce take jin tamkar uwa ta rene ta. Ta ba ta soyayyar uwa. Ta ba ta komai na jin daɗi, in banda kaddara ta sanya su afkawa halakar nan, kuma ta tabbatar ba a saranta komai yake wakana ba. Shine kawai suke so yanzu su raba ta da ita. Ta yaya hakan zai faru? Ta yaya za ta guji momi? Ta yaya za ta yarda a dinga liƙa mata kashin kaji duk saboda soyayya take mata? Har ta isa ɗakin da tana kukan sharrin da suka ce wai momi ce ta liƙa mata. Ima haushin abin ya sa ta cewa ta fita daga harkar Nur daga yau, tunda ta lura ta fi ƙaunar momin da kowa. Ta je ga ta nan ga ita. Da ganin sha mai shawo kanta yana lallashin ta akan ta yi haƙuri kar su zama ɗaya, su haɗu su magance kan matsalar. Da ƙyar samu ta haƙura, suka ɗora daga inda suka tsaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.